Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji, tabarmar ƙashi, kashi na shida. Cikin ƙasa da minti 30 ta shirya cikin vintage bubu gown ta chiffon material. Ta yane kanta da siririn veil ɗin da ya zo haɗe da rigar, ta yi rolling ɗin shi. Kyakkyawar fuskarta ta fita ta tsakiyar mayafin. Siririn agogon Casio ta ɗaura tsintsiyar hannunta, wanda ya zo ne tare da ƙaramar barimar da ta sa wa kunnenta. Dan ba kasafai take son kaya masu damu ko nauyi ba, sai dai idan ya zama na ba yadda za ta yi. Bata ɗauki komai ba banda wayarta da ta riƙe a hannunta. Bayan ta feshe jikinta da turarukanta na dindindin guda biyu masu tsananin sanyin ƙamshi da jimawa a waje ba su bar gurin ba. Ta zura takalminta masu matsakaicin tudu Golden Ghost brand ta fita a ɗakin. A tsaye ta samu Farhin tana serving ya Muhi da ke sanye da jallabiya. Da alama tashinsa a barci kenan yunwa ta fiddo shi, dan ba kasafai yake cin abinci a sassan ba. Tana juya masa ci ta ɗauko ta kalli Sahar. Tabarakar Rahman. Farhin ta faɗa tana murmushi, saboda har ga Allah ta gaza jure kyan da Sahar ɗin ta yi. Cikin ranta da zuciyarta ta cika da fatan Ubangiji ya shiga lamarinta. Ɗaga kai ya Muhi ya kalli Farhin ɗin. Me ya faru? Baka ga auta ba? Idanunsa ya maida ga Sahar. Sannan ya dawo da su kan Farhin bayan ya karɓi tea ɗin daga hannunta. Shi kansa kowace rana sallolinsa biyar tana cikin addu'o'insa. Ajiye mace kamar Sahar ɗin a gida abu ne da ba zai yiwu ba. Duk kuwa girman jarabawar da ta fuskanta, gidan aure shine solution. Cikin girmamawa ta ƙarasa ta gaida ya Muhi ɗin. Cikin ranta tana addu'ar Allah ya kauda hankalinsa, kada ya sake tayar mata da dukkan wata magana da ta shafi aikin kamfani ɗin nan. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, suna gama gaisawa ya jeho magana. Kiran wayar Professor ne ya tashe ni, yana min tuni game da batunki. Shiru ne ya ratsa saboda ta rasa amsar bashi. Shi kuma kamar bai kula ba ya ɗora. Ki yi ƙoƙarin haɗa amsar ki nan kusa, don kusan nashi shirin ya kammala. Cikin satin nan ko sati na gaba za ku kama aikin ku. To insha Allah, ta amsa a sanyaye, gabanta yana ɗan faɗuwa. Za su kama aiki ko ita da wa? Ta tabbatar harka ce da ta shafi mu'amala da maza. Magana ake ta kamfani wanda ba zai yiwu a ce mata ba ne zalla. Wannan maganar ita ta sake sanya ta ta zama so silent sanda suke hanyar asibitin ita da Farhin, duk da cewa ita ke driving, amma yadda ta bawa kwalta dukkan hankalinta ya isa ka fahimci tana wani nazari ne na daban. Yayanki ya saka hope da yawa a kanki, ya kamba maki da yawa. Allah ya sa dai zaki fishe shi. Sahar da ke tsakiyar duniyar tunani ta tsinci muryar Farhin kamar daga sama. Kaɗan ta waiwayo ta dubi Farhin kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta fasa, ta sake mai da kanta ga tuƙin, wanda har suka isa asibitin bata kuma cewa uffan ba. Tunda suka shiga ɗakin suka gaisa da mara lafiyan da relatives na Anti Farhin, sai ta kama hannun Khalifa suka fita a ɗakin. Saboda idanun mutum biyu da suka fara uzura mata. Za ta iya cewa ta san ɗaya saboda tana ganin pictures ɗinsa cikin hotunan Farhin. Ɗayan ne bata san daga ina yake ba, amma tana kyautata zaton ɗan uwan mijin Turayya ne mai haihuwar. Ta bayan asibitin suka bi, ta fara shawagi cikin asibitin. Duka guraren da take bi ɗin gurare ne da babu yawaitar mutane sosai, sai majinyata jifa-jifa. Abin da ya sake karya mata zuciya, tana sake godewa Ubangiji da ya barta da lafiyarta, bata salwanta ba. Tabbas inda burin Adam ya kai ga cin magaci, ta yi imani 100% cewa har kamar wannan lokacin ita ma tana cikin jerin sahun waɗanda za su ƙulla kyakkyawar alaƙa da asibiti, idan ma bata samu gurbin zama a cikinsa ba, zaman da ba wanda ya san ranar yankewarsa sai Ubangiji da ya ƙaddara mata komai. Tafi tafi sai ga ta ta ɓulla ta ɓangaren 'yan haihuwa. Cikin jiki da zuciyarta ta ji tana mararin shiga ta ba su gudunmawa, don ta tabbatar akwai tarin mata masu raunin gaske a wajen. Sai dai ta manta cewar yau ɗin bata riƙo ko da fos ba, bare ta fito da kuɗi. Hibba Hashim ta tuna, wata ƙawa ga Afifa ɗin, ita ba ta idan bata manta ba kamar ta taɓa jin Afifa na maganar a nan take aiki. Sai ta koma gefe ɗaya ta tsaya ta kunna wayarta wadda tun daren jiya take a kashe. Bata gama daidaita ba saƙonnin karta kwana suka fara turereniyar shigowa da baƙuwar lambar da bata sani ba. Ƙaramin tsaki ta ja ta share saƙonnin ba tare da ta duba ba. Ta kira Afifa. Ta ba ta tabbacin a nan take kuma ana samun ta a yau ɗin. Cikin minti 2 ta kira mata ita, sai ga ta a bakin gurin, fuskar ta falfara'a, tana son Sahar, tana masifar burge ta, gayinta, kyanta da kuma iliminta. Mace ce mai ajin da jerawar mutum kaɗai da ita ya isa ya sake siya maka daraja da aji. Don haka cikin girmamawa ta yi wa Sahar jagoranci zuwa gurin. A hankali take takawa, jiki da zuciyarta gaba ɗaya sun raunana. Tsohon ciwon da ke danƙare a zuciyarta ya fara ɓalle kansa. Wannan ya ƙara karanta walwala sosai daga fuskarta. Muryar wata nurse shine abu na farko da ya fara dukan dodon kunnenta. Faɗa take yi sosai kamar mai shirin an ta yawo matar da ke tsaye a gabanta ɗauke da tulelen ciki zagi. Ba abin da jikin matar ke yi sai rawa, tana kuma share hawayen da ke zarto mata.
Ni dai don girman Allah malama ki yi haƙuri, ki bani gado. Idan na haihu ko ma meye sai a yi, amma yanzu ina jin haihuwa ta a kusa. Ko da yaushe zan iya haihuwa. To ina ruwan wani? Ki haihu ɗin mana. Wani ya yi miki cikin ma? Wanda ya miki cikin ma bai damu ba, bare mu da rana tsaka muka ganki da shi. Sai ta juya tana niyyar wuce matar. Cak Sahar ta yi a wajen. Ta gagara zama saman kujerar da Hibba ke mata tayin zama. A nutse ta ɗauke manyan fararen idanunta da kan matar zuwa kan Hibba. Me ya samu waccan matar? Baki Hibba ta taɓe. Kin ganta nan, ta kawo kanta asibiti da sunan haihuwa, amma ko pant ɗin da za a saka wa jariri babu, bare a yi maganar katin da ta yi awo, kuɗin gado da sauran abubuwa da ba gwamnati ce take biya ba. Da aka tambaye ta ina mijin, sai ta ce ta baro shi gida yana bacci. Muka ce lallai sai ya zo, saboda yaron ta breech ne, za mu yi ƙoƙarin gyara masa kwanciyarsa. Idan an samu nasara shi kenan, idan ba a samu ba dole dole sai ya biya kuɗi an yi mata CS. Da jin haka hankalinta ya tashi. Muka ba ta aron waya, ta saka numbers ɗinsa ta kira shi. Wallahi sai da ta kusa kiransa sau 10 kafin ya ɗaga, da gasken kuma baccin yake yi. Abin mamakin, da ya ɗaga ya ji ita ce sai cewa ya yi, "Da Allah malama meye?" Ta yi masa bayanin komai, amma buɗar bakinsa cewa ya yi kada ta dame shi. Idan ya gama baccin zai zo. Idan za ta iya jiransa ta jira shi, idan ba za ta jira ba ta yi duk yadda ta ga za ta yi. Sai ya kashe wayarsa. Kin san abin takaicin? Kasa cewa komai Sahar ta yi bare ta amsa mata. Duk da hakan Hibba bata damu ba ta ɗora. Dukka kuɗin matar nan idan ta yi aiki ta yi wahalar mijinta ke bawa. Wai a tare a rufa wa juna asiri. Wallahi duk abin da yi matan nan. Muna ta masifa amma ba shi kariya take yi a fakaice. Abin da ya ba mu haushi kenan mu duka. Har yanzu kuma in gaya miki bai zo ba. Maganar da nake miki tun jiya fa abin nan ya faru. Kuɗin da ta tara inda a hannunta ta ajiye ba yaro ɗaya ba ko biyar za ta haifa zai mata komai. Idanunta Sahar ta mayar ta rufe tana jin wani raɗaɗi tun daga cikin idanuwanta har zuwa zuciyarta. Allah ya tsine ma makahon so. Kalmar ta subuce daga bakinta ta fita da wani irin zafi da amo mai motsa rai da zuciya. Wallahi kam, Hibba ta amsa ba tare da ta lura ba da ita Sahar take ba. Ku yi mata komai ni zan biya. Ku bani number wayar mijin nata. He must pay na duka sakacinsa akan matarsa. Ba baiwa bace, ɗiya ce kamar yadda yake ɗaga wasu, ta faɗa a mugun zafafe. Har yanzu maza suna bautar da mata, har yanzu maza suna amfani da raunin 'ya'ya mata suna cutar da su, suna illata su, wadda ke kan wani doro mai matuƙar hatsari ga dukkan rayuwar kowace ɗiya mace, na mutuwa ko rayuwa ma ba su bar ta ba, bare mai lafiya. Ta daga idanunta da suka canza launi daga inda take zaune, tana duban inda matar ke tsaye. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar tana cikin tsananin tashin hankali. Kuka kawai take yi, bata ko duba da cewa ita ɗin ba ƙaramar yarinya ba ce, taimako da agaji kawai take nema. Ya manna mata abin da zai iya zama ajalinta, ya kuma gaza bata kulawa a sanda tafi buƙatar hakan. Ko da da kuɗinta ne, wanda ta haɗa da guminta da ƙarfin jiki da na zuciya, ba tare da ta yi la'akari da nauyinta yana bisa wuyansa ba. Ina danginta? Ba 'yar ƙasar nan ba ce, auro ta yayi. Kamar Nijar na ji ta ce. Daidai sanda Hibba ta gama bawa Sahar information, matar ta kama ƙugunta ta durƙushe tana murƙusin da ke nuna ciwonta ya fara kankama da gaske. Sahar ɗin na tsaye sanda nurses ɗin suka kama ta bisa jagorancin Hibba suka shiga labor room da ita. Kasa zama tai, wani tsumammen ɓacin rai yana taso mata kamar zai shaƙe ta. Wasu abubuwan da suka shuɗe mata cikin rayuwarta a yau suka fara motsawa, suna son dawo mata da abin da ya shuɗe a baya. Situation ɗin da matar ke ciki ya yi mata babban famin da ta kasa shanyewa, sai wasu hawaye masu zafi suka sauko mata. Ta saka tishu ɗin da ta riƙo a hannunta saboda Khalifa ta ɗauke su a mugun sanyaye. Muryar Farhim ce ta katse ta, ta waiwaya daga sashen da take jin aman muryar tata. Na yi ta neman ku ban gan ku ba. Ina son na ce ku dawo ciki, ɗakin babu kowa. Farhin ta faɗa tana karanta wasu abubuwa masu zafi da ke fita daga ƙwayar idanun Sahar. Kai ta girgiza. Zan shigo, amma sai na gama wani ɗan aiki a nan. Patient ɗinki ta sauka fa, ta samu baby girl. Muryar Hibba da ke ƙarasuwa gurin da hanzari ta katse tambayar da Farhin ke shirin jefa wa Sahar. Alhamdulillah, Sahar ta faɗa tana lumshe idanunta. Har cikin ranta tana jin ɓacin ranta yana raguwa. Wani irin sa'a aka yi haka komai ya daidaita cikin hukuncin Ubangiji ba tare da an kai ruwa rana ba, duk da bebin ba a daidai take ba. Tun kafin Farhin ta jefa tambayar ta, ta gama karanta komai, sai ta haɗe hannuwa tana sauraron su. Ita da Hibba har suka gama maganganun su. Hibba ta koma ɗakin ta gani idan an gama gyara bebin ta ɗauko musu ita. Amma daga haka ba wani abin zaki sake aiwatarwa ba? Farhin ta tambayi Sahar sanda ta ga tana latsa wayarta.
Ƙaramin murmushi kawai ta fidda ba tare da ta ce wa Farhin komai ba. Ta riga ta ƙudurta a ranta, sai kuma ta aiwatar. Bugu biyu aka ɗaga wayar. Daga can ɓangaren suka kuma fara magana da matar da ke riƙe da wayar a ɗaya sashen. A natse Farhin ta ɗauke dubanta daga kan Sahar da ke shigar da ƙorafin, tamkar Alina ko Afifa aka yi wa hakan. Ta juya ga bayanta, inda muryar magidancin da duka-duka ba zai wuce shekara 40 ba a duniya ke tashi cike da hayaniya da kuma hargowa cikin nuna zallar gogewa a rashin mutunci. Daga shigowarsa zuwa isowarsa gurin duka-duka mintuna ƙalilan, amma ya cika wajen da hayaniya da faɗace-faɗace. Sahar ta lumshe idanunta tana jin wani ɓacin rai yana sake ratsa ta. Ko ba a gaya mata ba, ta tabbatar wa kanta wannan shine mijin matar. Sai ta ja kujera kawai ta zauna, tana ƙare masa nazari hankali kwance, domin ta yi imanin babu abin da zai hana shi karɓar hukuncin dukka wannan haukar tashi. Bayan awa ɗaya, duk da yadda lamarin ya zo mata da wani babban fami a rayuwarta, amma sai ta dinga jin nutsuwarta tana shigarta da aikin da ta aiwatar a yau cikin asibitin. Duk da cewa ba ta da wani relation da matar, amma tana jin ta yi abin da ya kamata na ceto ta daga azzalumin namiji da ta tabbatar wa kanta ire-irensa suna da yawa a duniya. Wasu matan da yawa sai dai a lahira Ubangiji zai musu wannan hisabin, don ba su da gata, ba su da mai tsaya musu, babu kuma mai ƙwato musu ‘yanci da haƙƙunansu da mazan suka sanya takalma suka tattake. Karon farko ta ji tana da sha'awar buɗe ƙungiyar da za ta yi aiki akan ire-iren waɗannan zaluncin da ake wa mata. To amma gaba ɗaya ba ta da wannan ƙwarin gwiwar a yanzu. Ita kanta akwai sauran tarin matsaloli da ƙalubale. Wasu sun shuɗe, wasu tana cikinsu, wasu kuma jikinta yana bata suna gaba suna jiran ta isowarta. Sannu da aiki, Farhin ta faɗa sanda Sahar ta saka ki tana ƙoƙarin kunna motar bayan ta kammala duk abin da ta ƙudurta yi a asibitin. Waiwayowa Sahar ta yi, ta kalli Farhin ɗin, ƙaramin murmushi yana suɓuce mata. Duk da yadda zuciyarta ke wani irin zafi, tana son lallai sai ta yi ma matar bitar ta rayuwar. Tana son lallai sai ta yi mata bitar ta rayuwar, yayin da ita kuma ta sanya dukkan wani ƙarfi nata tana tanƙwara ta, tare da gaya mata ba ta da wannan buƙatar. Sahar ɗin bata amsa mata ba, ta tayar da motar cikin nutsuwa ta yi reverse suka fice daga harabar asibitin. Anti Farhin na sake jinjina mata ƙoƙarin da ta yi da kuma yaba wa Sahar ɗin kan hannun wanda ta damƙa mai gidan matar, ta tabbatar mata za ta samu adalci. Saboda raunin da zuciyarta ta samu, wannan ya sanya take jin jikinta gaba ɗaya ba ƙwari, don haka suna isa gida ta fidda kayan jikinta ta watsa ruwa. Ta sanya wasu riga mai taushi da aka yi ta da zallar auduga, ta rage ribon ɗin kanta, ta bar wani siririn van. Tana zura silifas a fararen sol ɗin ƙafarta, wayarta da ke yashe saman madubi ta ɗauki tsuwa. A kasalance ta isa gaban madubin tana kallon wayar. Baƙuwar namba ce sil da take kira, sai ta kau da kanta daga kallon wayar. Sai a sannan ta tuna da saƙonnin da ta gani a ɗazu. Ta ja ƙaramin tsaki tana barin gaban madubin ta wuce falo abinta. Kaɗan ta taɓa abincin ta baro falon tare da Anti Farhin a can ta dawo ɗakinta, idanunta akan agogo. Tana son ganin lokaci zai bata wannan daman ta yi baccin awanni 2 kafin sallar magriba, sai ƙarar wayarta ta sake mata kutse cikin tunaninta. Wannan karan tun bata kai ga wayar ba ta fara jan tsaki, tana jin haushin kanta da bata sake kashe wayar ba. Sai da ta ɗaga sannan ta lura sunan Bestie, ta ɗan karyar da kanta gefe tana maƙala wayar a kunnenta. Ta koma bakin gadon ta zauna, ƙafafunta zuba ƙasa tana sallama cikin lallausar siririyar muryarta. Na gode sosai Bestie, na gode. Kin gwada min Mahmud, kin kuma gwada wa Mahmud shi ma iya matsayina a wajenki. Na gode. Ops, Sahar ta faɗa a hankali tana ɗora yatsunta saman goshinta. She really need a rest. Ga Afifa da tata rigimar a gefe. Dama mun yi haka da ke? Ko ya nemi izinin kirana? Oh, sorry. Na yi miki shishigi ko? I'm so sorry. Afifa ta faɗa tana gimtse wayar. Siririn murmushi ya ƙwace wa Sahar. Ta sani sarai rigima Afifan take ji da kuma son cusa mata Mahmud ɗin ƙarfi da yaji. Bata san yaushe ya samu wannan fadar haka a wajen Afifa ba, har take son mata tutsu saboda shi. Aje wayar ta yi kawai gefe ba tare da ta bi bayan Afifa ba. Ta san za ta gama fushinta ta huce. In fact ma a yanzu hutawa take sanyi idan ta tashi ko meye ta ji da shi. Ta sauke ajiyar zuciya ta kwanta sosai a tsagin hannun damanta kamar yadda ta saba. Ta lumshe manyan idanunta a hankali. Eyelashes ɗinta masu tsaho da baƙi suka yi wa kyakkyawar tsagar idanunta rumfa. To, masu sauraro, ko Mahmud zai yi nasara? Ko kuma bayan Mahmud ɗin akwai wasu a tafe? Waye zai ci nasarar saukewa Sa'ar wannan aƙida tata da ta ɗauka, wanda da alama Tana da ƙwaƙƙwarar hujja na yin haka. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin Hikima don samun cikakkiyar amsa. Sautin Hikima na godiya a gare ku.